بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعل أعمالنا خالصة بوجهك الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a kafafen sada zumunta, muna muku maraba zuwa wannan shiri namu, shirin bankwana da gwani a karo na shida kenan, wanda shiri ne da ke tattaunawa da wasu fitilu wanda suka yi fice a wannan jami'a mai girma kuma mai albarka, jami'ar musulunci da ke garin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kuma har suka kai ga kammala karatunsu ake shirye-shirye na komawa domin amfanar da al'umma. A yau ɗin nan ina tare da babban malami kuma babban gwaninmu a wannan jami'a, wanda shine Dr. Imran Usman daga jihar Zamfara. Muna yi wa Dakta barka da zuwa.
Barka dai Malam Jibril, jazakumullahu khairan.
To ƴan uwa, kamar yadda kuka sani, shirin namu muna tattaunawa kan tarihi ne na shi gwani wanda ya kai ga kammala karatunsa kafin ya zo jami'a, da kuma gwagwarmaya da aka yi kan neman jami'a, haka nan kuma da tarihinsa bayan ya zo wannan jami'a mai albarka, da yadda aka fa'idanta da ita, da malamai da aka haɗu da su aka tasiranta da su wajen karatu, haka nan kuma da abokan karatu wato ɗalibai, da yadda aka yi taimakekeniya, aka fa'idanta da juna har aka kai ga matsayin da aka kai, duk dai domin mu fa'idanta da tajruba da kuma ko in ce tajriba da kuma bi ma'ana khibra da aka samu da ƙwarewa da gwagwarmaya da aka yi wajen karatu ɗin, wanda mu ƙananan ɗalibai yadda za mu riƙe wannan abubuwa ɗin domin mu kai mu ma ga gaci insha Allah ta'ala. Daga ƙarshe kuma malam sai ya ba mu wasici ga 'yan uwansa ɗalibai da zai bari a wannan jami'a da ma kuma sauran ɗaliban ilimi a duk inda suke a faɗin duniya. To malam, za mu fara da nukta ta farko.
Na'am.
Za mu so malam mu ji tarihin malam na farko, abin da ya shafi cikakken suna da gari da kuma ma'ana tasowa dai ta farko. In ma an faɗa mana shekarar haihuwa duk dai muna buƙata.
نعم، طيب، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ni sunana dai Imran Usman Bukkuyum. Ni asalina mutumin garin Bukkuyum ne, ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum ta jihar Zamfara. So amma an haife ni a garin Wurno da ke jihar Sokoto yanzu. Kasancewar a can da jihar Sokoto da Zamfara da Kebbi haɗe suke a matsayin jiha ɗaya mai suna jihar Sokoto. So mahaifinmu ya kasance ma'aikacin gwamnati ne, yakan zauna ana tura shi aikin local government a garuruwa daban-daban. So wannan yasa yakan duk 'yan gidanmu za ka samu wasu an haife su a wannan garin, wasu a wannan garin, a dai wannan yanki na Sokoto, Kebbi, Zamfara. So an haife ni a shekara ta 1409 bayan hijira, wanda ya daidai da shekara ta 1989 miladiya kenan, a wannan gari da ake cema garin Wurno. So kuma daga baya muka dawo garin Sokoto da zama, wanda a nan na yi karatun allo kuma na yi karatun firamare a nan garin Sokoto kenan. So daga baya kuma bayan an ƙirƙiri jihar Zamfara, muka dawo Gusau da zama, ma'ana Gusau babban birnin jiha kenan. So a nan na yi sakandare, kuma a nan na shiga makarantar Tahfizul Qur'an, kuma na shiga makarantar Islamiyya. A lokacin mukan je makarantar boko da safe, da rana kuma mu je tahfiz, da maraice kuma mu je makarantar Islamiyya. So kuma bayan magariba haka zuwa isha akwai durus da malamai suke yi a nan garin Gusau. Mukan halarci majalis na malamai, kuma akwai kasancewar daga baya muka fahimci cewa akwai buƙatar karatun zaure, musamman abin da ya shafi lugha.
Gaskiya ne.
So muna da rauni gaskiya sosai a makarantu, musamman islamiyu haka. Za a ga mutum ya gama Islamiyya amma baya da wani abu. To irin wannan yasa na shiga makarantar zaure wurin wani malamin mu, Malam Mustapha, Allah ya ji kanshi. Muka je shi abin da nake zuwa kawai karatun lugha na nahawu muke zuwa kawai wajen domin mu ɗan samu wani abu a wannan fannin. To kuma akwai malamina Malam Alƙali Malam Ibrahim Hassan Daraja, wanda kusan zan ce gaskiya shine wanda yake da tasiri sosai gare ni a wannan lokacin. Domin nakan same shi har gida, nakan same shi ko'ina, mukan yi karatu sosai. Mun yi karatun littattafai da yawa, mun karanta har da irin Fathul Majid, su Taysirul Allam, su Sifatu Saumin Nabi da sauran littattafai dai da yawa haka. To kuma a wajen shi, to kuma shine wanda ya nuna mana hanyar zuwa wajen malamai karatu. So har dai aka kai lokacin da ya bani shawara cewa ya kamata ka je ka yi daura wanda ake yi, ɗaliban jami'ar Madina suke yi. Suna yin daura a nan markazin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin da ke Gusau. So ya ban shawarar cewa ya kamata ka shiga, kai ma ka sharaka a wannan daura ɗin. So a wannan lokacin sai na karɓi shawarar shi. Dama akwai daurori da ake yi a wannan markaz, nakan sharaka. Akwai daura Ramadaniya da suke yi duk shekara a Ramadan. Akwai dai daurat wanda bisa taujihinsa nake halarta. So daga lokacin sai Allah ya sa na shiga wannan daura. A lokacin ana yin ta Sokoto, Kebbi, Zamfara ake haɗuwa ɗalibai da malamai, khirijan jami'a duka ana haɗuwa da Sokoto, Kebbi, Zamfara, sai a yi ta a ɗaya daga cikin jihohi. So a wannan shekara an yi ta a Zamfara, kuma sai Allah ya sa ina cikin ɗaliban da suka samu mumtaz a wannan shekara. So kuma gwamnatin a lokacin duk wanda ya samu mumtaz sukan ɗauki nauyin ɗalibai a turo su su zo su yi aikin hajji, sai su yi interview a nan jami'a. To a wannan shekara ta 2008 sai na zo na yi wannan daura, muka zo muka yi interview. Kuma cikin waɗanda suka zo suka yi interview, Allah ya sa aka ɗauke mu mu biyu, da ni da Dr. Ayub, a wannan shekara ta 2009 kenan. Bayan mun interview da shekara ɗaya, 2009 aka ɗauke mu a jami'a. To sai muka zo wannan jami'a a wannan shekara ta 2009.
Masha Allah. To malam, duk da an mana sardin abubuwa da dama, kuma na san 'yan uwa sun fa'idanta da abubuwa da dama, musamman yadda karatu yake farawa, mutum zai fara da Qur'ani a sa a haddace ko kuma a samu wani kaso mai tsoka daga ciki, sannan kuma a fara da ilimi kamar dai yadda yake gudana. Muna fatan wannan markazi da ya zama shine kamar a iya cewa tubali wanda a kansa ne malam ya ginu har ya zo wannan jami'a. Allah ya sanya masa albarka kuma ya ƙara jagoranci ga masu kula da shi, ya ƙarfafe su wajen ci gaba da irin waɗannan daurat ɗin. Malam, an faɗa mana ɓangaren karatu na nizamiyya, an faɗa mana har zuwa mataki na primary. To daga nan kuma bayan secondary school, malam ya ci gaba da karatu ne a Najeriya kafin ya kai ga samun jami'a ko kuma?
Eh to, da yake na kammala secondary a shekara 2006, so na fara neman shiga jami'a a Najeriya. Na rubuta JAMB a 2007, na rubuta a 2008. To duka dai Allah bai kaddara na samu ba, na samu jami'a ba. Ina ta muhawala a lokacin. To ana nan kuma sai na samu admission a Sudan. Da yake akwai dama ana zuwa ana yin jarabawa a nan Usaimin, markazin Usaimin din ana yin jarabawa ta Sudan. To na samu admission na Sudan, kuma har na fara ma ijra'at, har na fara, na je na yi passport, na fara ijra'at na zuwa Sudan din. To kuma sai result ɗin jami'a Islamiyya ya fito a lokacin, a 2009 ɗin. Eh to a lokacin bayan ya fito shine sai na dakatar da maganar Sudan ɗin. Sai na yanke shawara kawai zan zo a nan jami'ar Musulunci ta Madina.
Wannan bayan, to Allah ya saka alkhairi. Bayan ishara da kuma shawara da malamin ka ya ba da kamar yadda ka faɗa na kan cewa ka je kai wannan daura ta ɗaliban jami'ar Islamiyya. Bayan wannan malam, wani abu ne ya ja hankalinka na ka nemi jami'a? Ko dai ta hanyar su ɗaliban da suke yin daura ɗin, ko dai menene ma dai ya jawo hankalinka Da har ka ba da muhimmanci ka je kai wannan dauran tare da wannan shawarar da aka ba da.
Na'am. To gaskiya tun tuni, tun da na san Jami'atul Islamiyya ta Madina, Jami'ar Islamiyya gaskiya tana cikin abubuwan da suke burge ni. Na farko dai mauƙi'in da take, garin da take, da kuma tasirin da khirrijanta suke da shi a ko'ina a Najeriya. Kusan za ka iya cewa kowace jiha ka je a Najeriya da ma wasu ƙasashe, za ka ga tasirin ɗaliban Jami'ar Islamiyya a fili yake. To kuma ganin irin malaman da suka karantar da mu ɗin da dama ma, da yawan su waɗanda sun yi karatu a jami'a wanda mun yi karatu wajen su ɗin. Shi kanshi wannan markaz ɗin na Uthaymin da sauran malamai da muke da su a nan Gusau ɗin da sauran garuruwa duka, da yawan su za ka ga sun yi karatu a jami'a. To wannan gaskiya yana cikin abubuwan da suka ja hankali na. To a lokacin da kuma na zo yin daura ɗin, ni abin da nake tunani gaskiya abu ne wanda ya wuce mustawa na samun ma mumtaz a wannan. Na zo ne kawai ma ni gaskiya lil istifada kawai. Na zo ne daurar gaskiya don in fa'idanta, ban sa ma kaina cewa zan iya cin ma wannan jarabawar ba gaskiya. So amma da Allah ya sa aka yi interview ɗin kuma, da na zo na yi interview, na zo har jami'ar, na ga jami'ar. So gaskiya sai jami'ar ta ƙara shiga raina. Don zan iya cewa gaskiya a rayuwata ban taɓa burin wani abu na duniya in same shi ba kamar burin da na yi na son in samu Jami'atul Islamiyya. Kuma yawwa, yawwa, bayan na zo, to gaskiya na shiga, na samu burin son in samu jami'a fiye da wani abu da na taɓa burin shi a duniya.
Wato bayan kun zo yin muƙabala kenan, ka ganta da idonka a matsayin
Kuma bisharar da aka min ta cewa na samu jami'ar Islamiyya, gaskiya ba na jin akwai wata bishara da aka taɓa min a duniya wanda ta faranta min rai kuma na kasa mantawa da ita kamar wannan. So kuma bayan na samu digiri, a lokacin da na zo magister kammalawa kuma bani da wani buri irin in samu ci gaba da magister. Haka lokacin na kammala magister shi ma bani da buri irin in samu doctora. To kuma cikin taimakon Allah duka waɗannan burace-buracen sun tabbata, ba wai dan misali mutum ya canji ya fi wasu ba ko ya cancanta ba, abu ne sananne wanda ni babu kokwanto a kai cewa ko a cikin waɗanda muka zo interview da su, na san akwai waɗanda sun fi ni sosai. A lokacin da muka yi ma jarabawa magister da doctora duka akwai waɗanda na tabbata sun fi ni ta kowane ɓangare. So amma shi abu irin wannan na jami'a Islamiyya kowa ya sani taufiki ne na Allah Maɗaukakin Sarki, zaɓi ne kawai na Allah Maɗaukakin Sarki.
Gaskiya kan malam, wato jami'ar Islamiyya kamar yadda duk malaman mu suke faɗa kuma kuke yawan yi mana nasiha, babbar ni'ima ce wanda mu a matsayin mu ɗalibai wanda muka ɗan rage ko muke da ɗan lokaci a ciki, ya kamata muna tuna wannan ni'ima ɗin kuma gode wa Allah a kanta ta hanyar jajircewa kan abin da ya kawo mu, kan abin da Allah ya zaɓo mu domin mu yi a cikin ta. Allah ya saka da alkhairi.
Wato gaskiya malam, wannan magana taka tana da muhimmanci. Wanda yake ɗalibin jami'ar Islamiyya ya kamata ya riƙa shu'uri da wannan. Tsakani da Allah ni'imomin suna da yawa. Na farko dai, ko malam kamar ku kun yi karatu a wasu ƙasashe kun sani. Na farko dai shi kanshi ingancin karatun, kana da natsuwa cewa za a karantar da kai aƙida ingantacciya, a karantar da kai manhaji mai kyau mai inganci. Wurin manhajin fiqh ba za a koya maka taƙalidi ba, wajen manhajin hadith ba za a koya maka aiki da hadisai da'ifai ba, wajen aƙida za a koya maka aƙida ingantacciya. So wannan kaɗai ka samu natsuwar cewa karatun da ake koyar da kai mai inganci ne, wanda ba za ka samu haka ba in a ce ka je Sudan ko ka je Misira, za ka iya samun malami wani ma ba akan aƙida mai kyau yake ba, zai iya ɗora ka akan wani abu, za kana ɗan taka tsantsan. Amma wannan na ɗaya kenan. Na biyu, shi kanshi zaman ka a wannan wurin, wannan garin, ta yanda yanzu misali in mutum yana so ya je umra, kana ɗalibi in kana so ka je kai umra misali, za ga cikin so kaga yanzu za ka iya cikin awa 12 ka je Makka. Kawai za ka iya zuwa ka biya riyal 50, riyal 60 a biya ka je Makka kai umra ka jiyo ka dawo. Wanda yanzu wani yana so ya zo wannan sai ya ijra'at na visa, sai ya ijra'at na sayan tazkira, ya zo ya shiga jirgi, ya ɗauki lokaci, ya kuɗin da zai kashe da lokacin da zai ɓata a gaba. Amma yanzu na a cikin sati in kana so sai kai umra so biyu so uku in ka ga dama. Sannan ka shiga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka shiga rauda, ka shiga wuraren ziyara. To ina ga wannan gaskiya na farko mutum ya shu'uri da wannan. Na biyu, damar karatun. Shi kan shi karatun a ce an ɗauke maka nauyin shi, a baka scholarship na karatu kyauta. To ina ga shi ma dama ce wanda ya kamata mutum ya gode ma Allah. To kasancewa
yawwa, da za ta zama ta nasiha ga mu ɗalibai da muka rage da sauran ƴan uwa ɗalibai masu nema. A yanzu nukutar da nake so malam ya ɗan tattauna mana akai.
Lokacin da aka samu jami'a, aka dole ana yin ijra'at, ana yin abubuwa da suka shafi gwamnatin Najeriya, a je offices a yi.
Na'am. Na'am.
Shin an haɗu da wasu daga cikin 'yan uwa aka yi wannan, ko kuma kai kaɗai
Kwarai da gaske, ai mun haɗu da 'yan uwa sosai. Na farko dama kusan tare muke.
Wasu daga ciki.
Eh, to ai kaga akwai shi Malam Dr. Ayub wanda tare muka zo dama.
Auren namiji.
Ai Malam Dr. Ayub shi ma ya kammala doctora a nan a Kulliyatul Qur'an.
Lalle sosai.
To tare muka zo dama wannan duka tare muke yin ijra'at ɗin da muka yi gaskiya. Na farko kenan akwai 'yan uwa irin su Malam Ja'far Sa'ad na Gombe, akwai irin su Suleiman Adam, manzo akwai Malam Awwal Kabo, shi lokacin shi kuma yana ijra'at ɗin ya zo ya turo takaddun shi a ɗauke shi.
Gombe State. Allah ya
Mu kuma mun samu muna ijra'at ɗin mu zo. So mun haɗu da shi tun a Abuja a lokacin.
Masha Allah.
Tun daga lokacin muka fara sanin juna, nake cewa shi to kaga mu mun samu, kai kuma Allah ya sa ka samu. Kuma cikin taimakon Allah a wata shekara sai gashi ya samu admission. So mutum nan dai gaskiya muka fara haɗuwa da mutane, aka fara sabawa. Akwai mutane da dama irin su Ibrahim Gombe, akwai mutane irin su Mansur, irin su Dr. Sabi'u da sauransu, duka mun dai haɗu a nan.
Duk tare aka zo.
Yawwa, duka tare muka yi wannan ijra'a ɗin, duk da cewa dufa ina ga dufa biyu ne. Akwai dufar mu da muka fara zuwa, akwai kuma dufa ta biyu da suka zo bayan mu. To amma dai duka tare aka yi ijra'at ɗin. Bana mantawa lokacin mu 46 ne aka ɗauka Daga Najeriya a wannan shekara.
daga Najeriya. Kai, sannan Allah ya saka musu da alkhairi.
So amin, amin, amin.
To malam, wata tarba kuka samu da kuka iso?
Ai wallahi malam, wato zaka iya cewa gaskiya mun ga abu bambanci sosai na mu'amala, wanda ni na ganin yana cikin darussan da ya kamata mu ɗauka da mu abubuwan da muke zama anan muna gani masu kyau, yana da kyau mu ɗauke su a matsayin darasi wanda za mu je mu ɗabbaƙa. Duk wanda ya san yadda ake yin ijra'at a Najeriya, musamman in baka san wani ba ko baka da kuɗi, musamman mu muna lokacin baƙi ne, ba mu saba zuwa Abuja don wani ijra'at ba, kawai dai wannan ne ya kai mu. Za ka ga kana shan wahala kwana da kwanaki akan stamp. Za a iya kwanaki kana yawo in baka san kowa ba. Kamar mu da mu san kowa, mun kusan sati ina ga muna yawo akan stamp kawai na foreign affairs.
A cikin Abuja.
So amma lokacin da muka zo a nan aka tarbe mu.
Tun daga airport kenan aka Masha
Tun daga airport. Sun aje masu tarbo. To amma da yake mu a Jidda muka sauka maimakon Madina, muka shigo mota.
Ah, na'am.
To da muka zo, bana manta suna da wani wuri da ake ce ma Maktabul Istiqbal na ɗalibai a lokacin. Daga zuwanka a wurin, abinda za a fara maka na farko dai za a tarbe ka, za a baka abinci ka ci, za a baka ɗaki. A nan wurin za a maka rijista, a baka ɗaki, a baka takardun da zaka cika na awon jini da na iƙama da na bitaqa, ID card.
A rana ɗaya.
Duka a ranar. Sannan a ranar kuma za a kai ka ɗaki. A lokacin wannan wahida Rabi'a ta ashar tana sabuwa. Aka kai mu ɗaki, aka ba mu wurin gado da shimfiɗa da katifa da zane da filo da me duka dai. Sannan a lokacin aka ba mu takardar da za a karɓi kuɗi bashi kafin a fara biyan ka, wata ya ƙare a fara biyan ka. So za su ɗan baka kuɗin da za ka abin riƙe kanka, Abinci.
riƙe kanka haka, abinci da sauransu.
Sannan za su suka ba mu katin abinci na wata 2 a lokacin. So daga nan, daga zuwan mu dai, ma'ana ba wanda cikin mu za a ce ya yi awa 1 ko awa 2 ba tare da an gama karɓar ka, an baka ɗaki, an baka komai da komai, ka shiga ka kwanta ka huta ba. Cikin lokacin da bai wuce awa ba, suna aiki 24 hours a lokacin.
Gaskiya ne.
So gaskiya wannan abun yana da tasiri a gare mu, kuma kamar ya kamata a ce mu ɗauki darasi. A matsayinka na wanda yake aiki na gwamnati ko jami'in gwamnati ko jami'in hukuma, bai kamata a ce 'yan ƙasa waɗanda dan saboda su aka ɗauke ka a ce ka ta gallaza musu ba akan stamp, akan kaza, akan kaza, kai ta wahala. So su gaskiya suna da wannan. Zan iya cewa ni dai shekara yanzu ina da shekara kusan 15 zuwa 16 a nan jami'a. Gaskiya ban taɓa sanin wai wani haƙƙi nawa da gwamnati ta ce a bani, a ce wai sai na je ma na, ba wai magana a ce sai na je na yi kamun ƙafa ko sai na ba da cin hanci ko sai na yi wani, a'a, a ce ma sai na je na yi ta wahala a kan shi, ni ban san da wannan ba. In abu haƙƙin ka ne kawai kana zaune, duk haƙoƙin da aka tsara tun daga mukafa'a, kuɗin abinci, kuɗin littafai, kuɗin imtiyaz, kuɗin takharruj, kuɗin komai da ake ba mutane, tazkira ta zuwa gida duk shekara, duk wani abu da jami'a suke, ba wani abu da zaka buƙaci sai ka je ka yi kamun ƙafa ko sai ka yi magiya ko sai ka ba da cin hanci ko sai ka yi kaza. To wannan ina ganin ya kamata ya zama darasi gare mu.
Duk wanda Allah ya ba wata dama wanda zai hidimta ma al'umma, Annabi ya ce man istata'a minkum an yanfa'a akahu falyanfa. Duk wanda zai taimaki dan uwan shi ya taimaka. Bai kamata a ce abubuwa sun zama sai in ka samu dama ka riƙe mutane kai ta wahalarwa. Wannan gaskiya ba abu ne mai kyau ba.
Babban darasi ne gaskiya. Allah ya sa mu ɗauka, kuma musamman ƴan uwanmu ga kuma dakta. Lalle wannan abin ya kamata a jassada shi a garuruwan mu gaskiya. Yawanci za ka ga yanzu akwai ɗalibai da yawa wanda suka koma gida suka zama wasu abubuwa. Ko da ma ala mustawan mutum ya zama lecturer da sauransu.
Ƙwarai ƙwarai.
Duk da alhamdulillah, duk inda ka ji labarin ga wani lecturer wanda asalinsa ɗalibin jami'a ne, za ka ga mu'amalarsa da ɗalibai da kuma sauran abokan aikinsa tana bambanta da yawa. Muna da kyawawan labarai akan wannan. To muna fatan wannan ɗin zai ci gaba, kuma Allah ya kai mu lokacin da zai zama an samu canji gagarumi ta hanyar ɗaliban wannan makaranta mai albarka. To malam, bayan an zo jami'a, wani takhassusi aka, a wata kulliya aka zaɓa? Sannan kuma a jumlace dai saboda lokaci, a iya faɗa mana malamai wa'anda aka tasiranta da su kuma aka fa'idanta da su ɓangaren tarbiyya da kuma ɓangaren ilimi, musamman kasantuwar wannan jami'a ɗin tun farkon gina ta har zuwa kusan yanzu, za ka ga suna da ba da muhimmanci kan wannan abubuwa ɗin guda biyu. Za a karantar da kai yadda za ka san takhassusin ka yadda ya kamata, kuma a baka tarbiyya a ƙarƙashin wannan karantarwar da yadda za ka isar da karatu. To a iya tattauna mana kan wannan abubuwa guda.
To gaskiya na farko dai, ni lokacin da na zo interview, na yi interview ne akan ina so in shiga kulliyatul Qur'an. So amma kuma bayan na samu qabul, sai Allah ya sa kuma na ji na canja ragaba zuwa kulliyatul hadith. To tun lokacin da na zo gaskiya na shiga kulliyatul hadith, ba na mantawa gaskiya shi ma shiga farko da na fara yi kulliyatul hadith, irin tarba da lokacin Dr. Qasim Tawashi, wanda shine wakilin kulliya, irin tarbar da ya yi mini, abun ya shiga raina sosai. So gaskiya na tasirantu da wannan. So amma game da malamai a kulliya, akwai gaskiya malaman mu duka kusan duk wanda zai yi mu'amala kamar kai malam, tunda kai ma kulliya kake, na san zaka san irin kyawawan ɗabi'u, dan ba za ka ma kwatanta su da lecturers da aka sani ba. Misali, su suna mu'amala da mutum ne a matsayin kamar ɗa, kamar ɗan su haka suke mu'amala da kai. So daga cikin malamai gaskiya akwai Farfesa Sheikh Hafizul Hakami. Wannan malamin mu ne, ya karantar da ni a digiri, ya karantar da ni a masters, ya karantar da ni a PhD, kuma shi ya yi min munakasha a masters. Sannan malami ne wanda Allah ya haɗa jini na da shi sosai. Mutum ne wanda na farko dai ga tawadu, ga kuma fa'ida ta ilimi da zaka samu, ga kuma kai mutum ne wanda hatta madiyan ma zai iya taimaka maka. To mutum ne gaskiya wanda kuma yana cikin manyan malamai dai, hatta malaman mu na kulliya mafi yawa ma duka ɗaliban shi ne, ya karantar da su, wasu ya musu ishrafi. To hatta malaman mu na Najeriya ma da yawa duk ɗaliban shi ne. To kaga wannan gaskiya na tasirantu da shi sosai. Akwai kuma Sheikh malamin mu Sheikh Abdul Bari bin Hammad Al-Ansari. Wannan malamin shine murshid ɗina a matakin PhD. Wato irin ƙoƙarin da ya yi wurin ganin na samu maudu'i abu ne wanda ba za ka kwatanta shi ba. Maktabar shi a gida buɗe take, yana sauraren ɗalibai, yana taimaka ma kai. Hudda ta ma da aka zo kusan na kawo mashi huɗɗar, shi ya karɓa da kanshi ma ya gyara. Abun ya ban mamaki ma kuma ya gaya maka kurakuran, shi ya karɓa da kanshi ya gyara. To duk da dugo na zahmar lokaci, to tsakani da Allah, sannan Allah ya mashi hikima ga ilimi, kuma Allah ya mashi hikimar iya bayani yanda zaka gane cikin sauƙi. To gaskiya na tasirantu da Sheikh Abdul Bari sosai kuma na fa'idanta da shi. To wannan dai malaman biyu gaskiya suna cikin malamai da zan kawo a kulliya a matsayin malaman da zan ce gaskiya na tasirantu da su. Sai kuma Sheikh Anis, shi ma ya karantar da ni marhala huɗu, ya karantar da ni so ɗaya a digiri, so biyu a magister, so ɗaya a PhD, duka ya karantar da ni. Kuma shi ma gaskiya malami ne wanda a baka kyautar littafi, duka dai abubuwa na mutum ya ɗauke ka kamar ɗan shi. To irin wannan abun gaskiya yana burge ni da su, da kuma ada'i da suke da shi. Yanzu kaga Sheikh Abdul Aziz As-Sa'idi, ake cewa ya shekara 40 yayi yana karantarwa a kulliya. Eh, ake cewa ba a taɓa ganin, ba wai giyabi ba, hatta ta'akhur, Ba a taɓa gani ya yi ta'akhur ba wurin lecture.
Wato ko makara.
Ko makara bai taɓa yi ba. Kuma shekara 40.
Ba balle A ce bai zo ba.
Yawwa, balle a ce makara ma sau ɗaya aka ce ya taɓa yin makara, lokacin da ya je kai jikan shi makaranta, sai aka samu go-slow, aka tare hanya. To wannan ne. Amma ko da abin da zai baka mamaki, yanzu ni kaina zan iya ƙirga maka malamai waɗanda sun karantar da ni ba sau ɗaya ba, ba sau biyu, ba sau uku, wanda ban taɓa ganin sun yi jinkiri ba. Ballantana rashin zuwa. Inda suka ɗauki amana, inda suka ɗauki alƙawari da aiki, inda suka ɗauki aikin karantarwar, suna jin a ransu cewa wannan kamar wani jihadi ne suke yi, suna ilmantar da al'umma na duniya wanda za su je su yaɗa. To abun gaskiya ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya wannan.
Wannan abubuwan tasiri ne gaskiya, za ka ga suna da wannan. To irin wannan abubuwan gaskiya suna da yawa ga malamanmu na kulliya. Alhamdulillah, gaskiya suna da himma da jajircewa, hatta wurin kula da ishraf na ɗalibi. Ina tuna mushrif ina Sheikh Awad Ar-Ruwaifi, a lokacin yanayin yanda yake ishrafi, subhanallah, ya karanta maka, ku yi muƙabala tare da shi in tahqiqi ne, kuma bayan an kammala kuma ya sake karɓar risalar duka ya sake karanta maka. Tsakani da Allah, irin wannan shi yasa duk wanda zai yi karatu a wajen irin wannan malaman gaskiya zai tasirantu wajen ada'in amana, wajen tarbiyya, wajen ba ma ilimin ba, tarbiyyar, yanda zaka ga suna riko da aikinsu da amanarsu. Abun yana da girma sosai gaskiya.
Allah ya saka da alkhairi. To malam, bayan cikin wannan, malam ka ba mu a dunkule tun daga marhala ta digiri, amma masters da kuma ɓangaren PhD. Jami'a ta Bifa, ina nufin harami, tunda duk wanda zai zo jami'an nan garin nan jami'a biyu yake yi.
Gaskiya Kwarai da gaske. So kaga gaskiyar magana, kamar yadda ka faɗa, shi daga cikin fa'idar karatu a jami'ar musulunci ta Madina shine bayan karatun da kake na syllabus a jami'a, so akwai dama kuma ta kai wasu karance-karance a ɓangarori da yawa. Kaga misali harami, akwai ɓangaren halakat, wanda mun yi halakat na mutunul ilmiya na Sheikh Abdul Muhsin Al-Qasim. Akwai kuma ɓangaren halakat na wasu wanda ba wannan ba, kamar na Sheikh Rushaidan. Akwai kuma halakat na Qur'ani, duka kaga akwai wannan. Sannan akwai majalis na harami. To babban majalis da muke dai shine majalisin malamin mu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Allah ya kara mashi lafiya, kafin ya dakatar da karantawa da yake yi. Mun yi tun a lokacin da ake Ibn mun samu ana Ibn Majah, aka kammala, aka dawo aka yi Bukhari da Muslim, aka sake yin maimaita Bukhari da Muslim, har aka zo ana yin wasu littafai bayan wannan. So bayan shi akwai majalisin ɗansa Sheikh Abdul Razzaq, shi ma muka halarci darussan shi. Akwai na Sheikh Suleiman Ruhaili, akwai na Sheikh Anis, akwai na Sheikh Salih Suhaimi. So wannan dai majalis gaskiya suna cikin majalis da nake halatta akai-akai a harami kenan. Amma kaga a wajen harami akwai kuma ana shirya daurat da ake yi akai-akai. Masjidul Balawi anan aka yi, Masjidul Qiblatain ana yi, a Masjidul Nurain, Quba, duka ana yi. Malamin mu Sheikh Muhammad Al-Hujaili yana da durus a nan jami'a ma yakan yi, yana yi a wurare, muna halatta gaskiya. So Sheikh Abdul Bari ma muna halartar durus da yake tun lokacin da ya alfiyar Iraki a nan Masjid bin Baz, har lokacin da ya yi manzuma tashi, manzumar shi ta naqad a nan Masjid Sheikh Muhammad bin Ibrahim, da dai ire-iren wannan muna yi. Saboda tsakanin da Allah, ita fa'idar da ke karatu a nan, da ke cikin karatu a nan, kaga yana cikin wannan. Misali yanzu kai kana takhassus a hadith, zai yi ka halarci durus na fiqh da ake a haram, ko kuma durus na tafsir da ake a haram misali, za ka iya fa'idanta da wannan. To wannan yana cikin gaskiya mizar karatu a jami'ar Madina.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi malam, kuma wa'annan malamai muna musu addu'a ta alkhairi.
Amin.
Allah ya saka musu da alkhairi ya kuma ƙara musu lafiya wanda suke a raye, wanda kuma suka rasu Allah ya ji kansu da rahma.
Amin.
Malam, karatu baya kasancewa bi ma'ana mutum ya ci nasara a cikinsa har sai ya sami wasu madafu wanda zai taka ko kuma zai dafa har ya kai ga wannan gaci ɗin. Ina nufin abokan karatu wanda haka karatun ya faru ko shine sunnar karatu. Muka duba tun ɓangaren salaf da sauransu, za ka ga mutum baya yin infiradi ya kaɗaita shi kaɗai ta karatu, dole sai yana da wasu makafaki wanda suke tafiya tare. Kuma lalle bi ma'ana abokan karatu suna da tasiri sosai wajen cin nasarar mutum. Malam, a iya faɗa mana abokan karatu wa'anda aka yi karatu da su a marahil ɗin baki ɗaya da kuma yadda aka amfana da juna, musamman domin 'yan uwanmu wanda Yanzu suke cikin karatu ɗin domin su fa'idanta da wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. So gaskiya daga cikin abu mafi muhimmanci kamar yadda ka ambata, abin da ya shafi abokin karatu, wannan yana da muhimmanci sosai ga ɗalibi. Aboki yana da tasiri kamar yadda ka ambata. Misali yanzu kaga mu dai lokacin da muna karatu a marhalar digiri, kamar ɗan zance group ɗinmu, kaga akwai Dr. Muhammad Sabi, Malam Sabi, wanda yanzu haka shi ma ya yi munakasha a kismin fiqh sunna.
Yobe State.
Akwai irin ɗan uwa Malam Suleiman Adam Manzo na Bauchi.
Bauchi.
Akwai ɗan uwa Malam Jafar Sa'ad Gombe.
Gombe.
So a lokacin gaskiya musamman dai shi Malam Sabi da yake marhala ɗaya muke da shi, kuma sakan ɗinmu ɗaya, tare muke cin abinci, tare muke komai, kuma mun jima dai tare a jami'a, mun fi shekara 5 a tare muke komai.
Gaskiya ne.
So wannan ya ba da dama, na farko dai akwai durus da muke yi tsakaninmu da na farko mataki mataki ne, akwai wanda muke daga ni sai shi, mun karanta Yawa, mun zauna mu karanta littafi, mun karanta littafai da dama da shi.
Mudarasa haka. Masha
Su Asbuhaniya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Hamawiyya, su Nuniya ta Ibn al-Qayyim, duk mun yi wannan tare da shi.
Masha Masha
Har mun fara sharh usul i'tiqad ahli sunna wal jama'a na Lalaka'i.
Lalaka'i.
To ba mu kammala wannan ba sai lokacin ni na fita saboda na kawo iyali, shi kuma yana jami'a a lokacin.
Yana zaurensa.
To wannan sai ya ɗan kawo abun nan. So akwai kuma karatu mataki na biyu da muke yi tun daga masallacin jami'a har zuwa harami, wanda muka karanta littafin aƙida. Wannan muna yi da mutane da yawa, akwai su Malam Abdulsalam, su Malam Abdulkarim Jaji, su Malam Abdullahi Yaqub, su tun zamanin su Malam Jafar, muna yi a wurare daban-daban.
Masha Allah. Na'am.
So akwai kuma mataki na ƙarshe wanda shi kuma majalis ne kawai na hadis zalla muke yi. So har yanzu shi muna kan yin shi, mun yi karatu na ƙarshe na kafin Ramadan, a littafin Tarhu Tathrib, mun kusa kammala shi, saura bai wuce safhat ba gaskiya.
Allah.
To Allah bai sa dai da ni za a kammala ba, dan gashi ni zan tafi.
Lalle gaskiya ne.
To akwai shi Malam Sabi da Malam Abdulkarim Jaji da ni da Malam Abdullahi Yaqub Zakariya da Malam Abdulmalik Sani.
Masha Allah.
Mu biyar muke yin wannan karatu.
Masha Allah.
A da muna yi tare da Malam Abdulsalam, amma yanzu zuruf sun hana, ba za a samu. To wannan karatun mun yi littafai da dama na takhassus daqiq, tun daga Alfiyar Iraki, Sharhu Ilal Tirmidhi, Nukat ala Kitab Ibn Salah da ire-iren su dai, har muka kawo muka saka littafin Tarh Tathrib da yake yana ɗan da yawa.
Lalle.
To shi mun jima muna yi duk sati mukan zauna, mu samu wani wuri mu zauna mu yi karatun na awoyi. So kuma muna yin littafai ɓare a aka samu hutu, kamar yadda aka samu hutu muka samu watta Muka samu watta wanda za mu zo mu yi ne muna yi.
Ijaza haka.
To irin wannan gaskiya, samun waɗannan abokan tsakani da Allah, ni dai sun taimaka mini sosai, duk da ni kila la'alla na tabbata su, amma dai ni sun taimaka min sosai saboda suna da himma gaskiya, suna da himma.
Wane mutum. Gaskiya ne.
Ya fi a ce kana da abokai waɗanda za su shagaltar da kai da wani abun da ba mai amfani ba gaskiya.
Da wani abu na duniya ba. Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa, musamman ɗalibai, kamar yadda na yi muƙaddima kan cewa lalle aboki na karatu yana da muhimmanci sosai wajen cin nasarar mutum.
Ƙwarai.
To ga malam ya ba mu suwar da yawa, wani lokacin suna yi su biyu, wani lokacin kuma su taru haka a karanta abin da ya shafi kharijar takhassus, wani lokacin a dawo cikin takhassus daqiq a karanta. To wannan duk kamar malam yana ba mu wasu shawarwari ne a dunkule kan cewa lalle a matsayin ka na ɗalibin jami'a yana daga cikin abin da zaka ribata. Wasu abokan ba za ka taɓa samun su ba a ko ina ka je. Idan baka ribace su ba a nan, shikenan kuma ba ka sami irin su ba.
Ƙwarai.
Shikenan kuma ka zama ka hasaranta da haka. Kuma jami'a ta haɗa mana duk wanda kake so, ma'ana duk yadda ka kai ga kaifin basira, ganewa da hadda, sai ka ga kuma wani gashi nan ko yana kanka ko kuma ya ma fi ka.
Gaskiya. Ƙwarai. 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 Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa.
Kaga wannan lalle yana daga cikin alkhairai na wannan jami'a, kuma ba nan ma kaɗai ba, a ko ina ma dai akwai irin wa'annan.
Ƙwarai.
Allah ya saka da alkhairi, Dakta.
To amin. Jazakumullah.
To malam, duk da mun abin da mun faɗi abubuwa da dama, nake ga za mu zo nukuta ta wanda ta shafi su ɗalibai da za a bari.
Na'am. Na'am.
Malam, wasu shawarwari za ka ba wa ɗalibanmu kan karatunsu na farko, sannan kuma ko mu fara dai kan karatun nasu da kuma rayuwarsu a wannan gari mai albarka.
To. To. To, gaskiyar magana, shawarar da zan ba su na farko dai, kamar yadda aka sani, ba wai in kana ba da shawara a matsayinka na wanda ka wuce hanya, Ba wai dan ka ci nasara ba ne 100% kake cewa sai an, kamar misali kai ne zaka kamo hanya daga Abuja zuwa Kaduna misali, sai wanda zai kamo hanya ko yana tsakiya, sai ka ce mashi to ga shawarwarinka a matsayinka na wanda ya gabata. Bai nuna kai baka samu matsala ko kuma ka ci nasara 100%. A'a, kana so ne ka gaya mashi shi kada ya abun nan, kada ya samu ila kurakurai da kai ko kada ya samu tawaya. So tsakanin da Allah, shawarar da na farko dai shine mutum ya gode ma Allah akan ni'imar samun jami'a Islamiyya. Ni'ima ce mai girman gaske wanda kuma dukkaninmu mun sani, ba wanda zai ce kuɗi ya ba da aka bashi jami'a ko hanya ya bi aka ɗauke shi jami'a ko wani abu, duka tawfiki ne na Allah. Ba wanda zai ce shi ƙoƙarin shi ne, in ƙoƙari kake ganin kana da shi akwai wanda sun fi ka, in cancanta ne akwai wanda sun fi ka, to ka gode ma Allah kan wannan ni'ima, na farko kenan. Na biyu, game da karatu, ina ganin ina da shawara kamar guda biyar a gurguje. Na farko, karatun mutum na takhassus, mutum ya dage da yin shi. Ina tuna lokacin akwai Malam Hayatu, ɗan dufa mu ne daga Katsina. Ina tuna lokacin da aka bashi kyautar kwamfuta a Kulliyatul Qur'an, cewa ya yi shekara ɗaya lam yusajjal lahu al-ghiyab, ko da da uzur ko ba da uzur ba, bai taɓa fashi ba a wata lecture ba, shekara ɗaya kamila bai taɓa fashi ba, ko da uzuri ko ba da uzuri ba. So wannan ya nuna mutum da gaske yake yi. To karatun mutum na jami'a ya ba da muhimmanci akan shi, amma ba daidai ba ne mutum ya zauna a yi ta mashi inzar. Musamman mun san jami'an mu ba wurin wasa ba ne, in kana rashin zuwa za a yi maka inzar, in ka kasa za a dakatar da mutum, a kore mutum. Kuma mun gana korar wasu akan wannan. So mutum ya dage karatun jami'a ɗin kanshi na takhassus. Kada ya zamanto a baka assignment, a baka za a yi ikhtibar baka shirya ba, za a yi kaza, wannan ba daidai ba ne. Mutum ya dage da karatun jami'a. Na biyu, karatu na harami, wanda kamar yadda muka ambata kashi biyu ne zuwa uku zaka ce. Akwai na halakat da ake yi a wurin malamai na hadda, kamar hifzul mutun, kamar hifzul Qur'an da halƙoƙin da ake da su. Akwai kuma durus na malamai, wanda wannan yana da matuƙar muhimmancin gaske. Da irin wannan malaman da suka yi shekaru suna ba da fatawa, sun goge sosai akan fatawa. Yanzu malamin da misali ya irin Sheikh Abdul Muhsin Abbad, wanda ya shekara 60 yana karantarwa, yanzu duk fatawar da zaka tambaye shi ya baka ansa. Kila wannan fatawar shekara 40 yana ba da fatawa, duk ya samu istiqrar akan kauli rajih. Sabanin malamai sababbi wanda yau zai iya gaya maka, gobe kuma ta bayyana lahu shay. So mutum ya lizimci waɗannan malaman, yana da muhimmanci. Na biyu kenan. Na uku, musharaka akan abubuwa da za su ƙarfafi mutum wanda ake yin su a nan jami'a da wajen jami'a. Akwai daurat da ake yi, ana daura a word akan word, barnamaj na word, ana daura akan shamila, ana daura akan takhrij, ana daura akan abubuwa da dama, maharat. Mutum ya dage da wannan, dan dama ce. Sai ka ga in ka bar yanzu, in ka je, wa zai zauna a Najeriya ya maka daura akan shamila, ko ya maka daura akan takhriji, ko ya maka daura akan barnamaj word ko wani abu? Abu ne mai wahala. To irin wannan malaman da zaka ga irin wannan baramij da wannan shararuwa da ake yi, mutum ya ba da muhimmanci a kansu. Wannan kenan. Abu na huɗu, mutum ya ba da muhimmanci ga sayan littafai. Yana da muhimmanci mutum ya riƙa sayan littafai, duk da cewa akwai yanzu baramij da ake da su hasubiya, kuma akwai kutub elektroniya, kuma ba daidai ba ne, ni bana goyon bayan yadda wasu ke tazhidin amfani da kwamfuta ko wani abu. A'a, yana da kyau ka iya kwamfuta, ka iya bahasin, kuma ka ya zama kana da baramij na zamani da ake da su, za su taimaka maka. Amma kuma akwai littafai waɗanda gaskiya ba za a iya iktifa'i da kutub na kwamfuta a kansu ba. Akwai littafin da zaka buƙaci ko da yaushe kana tare da shi. To akwai littafan da ya kamata a ce ka sayi su, musamman yanayin mu na Najeriya, wani lokaci ba wuta, wani lokaci ba kaza. To in ka ce ka dogara da abubuwa irin wannan, kaga akwai matsala. So ɗalibi ya sai littafai, kuma ya sai kwamfuta, ya kuma koyi baramij, ya koyi bahasi. Wannan yana da muhimmanci. So waɗannan abubuwan, sannan daurori da ake yi da darussa da ake yi kharijul haram, kamar nan masallacin Sheikh Muhammad bin Ibrahim, masallacin Bin Baz ana yi, masallacin Zannurain, masallacin Balawi, Sheikh Salih Sundi yana karatu, masallacin Quba ana yi. Ɗalibi ya riƙa da daurori da ake yi, ana daura a nan, ana yi a can, mutum ya ba da muhimmanci. To idan mutum ya kiyaye wannan a ɓangaren ilimi a matsayin shi na ɗalibin jami'a, to ko da shekara 4 kawai ya yi a jami'a, to lallai ga shi dama akwai tafarrug, mutum yana da lokaci, kuma ba a tilas, baka da wani nauyi a kanka mafi yawa, gwargwado abin da za a baka Na zai ishe ka dai kai na cin abincinka da wani abu. Saɓanin yanzu mun kaga yanzu wani ɗalibin ilimi ne a Najeriya, amma dole yana buƙatar ya raba lokacin shi biyu. Ya je ya samu nema, sannan ya samu ya, to kaga kai kana da full time, an ɗauke maka wannan. So yana da kyau wannan shawara ɓangaren ilimi kenan. Ɓangaren mu'amala, na farko kamar shawarar da muka ba da yanzu na ka samu aboki mai haffaza ka. Mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misalin aboki na gari da aboki wanda ba na gari ba. Aboki na gari ya buga misali da mai sai da turare, dole zaka amfana da shi, ko ka ji kamshi, ko ya shafa maka, ko ka saya, dole zaka amfana da shi. Aboki kuma wanda ke hura ziga-zigin makera, to wannan shi kuma zaka ga dole zaka cutu da shi, ko ka ji warin abun, ko ya ƙona tufafinka ko wani abu. So aboki na gari. Sannan wurin abotar ya kamata ko na gari ne ka zaɓi wanda yake marhala da kai. Wannan abu ne da wanda ya jami'a zai fahimci abin da nake nufi. Misali yanzu kana marhalar baccalaureate, bai kamata kana abota da ɗan magister ko ɗan doctora ba, saboda tsarin ku ba ɗaya ba ne. Yanzu shi a lokacin da yake digiri ya je ya yi halakat ɗin shi, ya haddace mutun har zuwa mustawa kaza, ya je ya yi kaza nashi ya gama, yanzu gida yake zaune yana bahasi. Kai kuma kai in kana tare da shi, kaga baya zuwa halakat na harami, kaga baya zuwa halakat na Qur'ani, duk yayi wannan baka sani ba. Kaga baya zuwa aji, baya zuwa wurare, sai kaga kamar haka ake yi, kuma gashi ya ci nasara, haka ake yi. A'a, yayi wani. Kai yanzu a matakin ka na digiri ba haka tsarin ka yake ba. Kai ba kai karatun ka yanzu ba na gida ba ne, shi yanzu na gida yake, bincike yake. Kai kuma ba bincike ne aikin ka ba yanzu, karatu halatta ake so kai, ka halarci wurare. So kaga wanda ba tsarin ku ɗaya da shi ba, ko da mai himma ne, kada ka yi hulɗa da shi, saboda zai abu. Amma in ka samu wanda yake daidai tsarin ka, to wannan za ku tafi inda ya kamata. Ɓangaren mu'amala kenan. Ɓangaren godiya, abin ibada, ɓangaren ibada da zaman gari, mun istiglalin wannan dama. Na farko harami, akwai motoci daga jami'a da ake kai mutum harami kullum kyauta. Ko ba wannan, mutum ya sama ran shi yawan zuwa harami, tunda mun san falala da ke ciki wuraren ziyara, mu riƙa zuwa. Umra akai akai mutum ya riƙa zuwa. Akwai wanda na sani ɗan ƙasa ne ma, ba wai irin mu da zai zo ya zauna lokaci ya tafi, ɗan ƙasa ne, amma tsari ya yi wa kanshi, duk in bai je weekend, in bai je umra a wannan weekend ba, zai je a wani weekend. Ma'ana duk sati 2 sai ya umra ɗaya. Kaga a shekara ana da sati 50 da wani abu, shi zai yi umra kusan 25 zuwa sama duk shekara. Kuma ɗan ƙasa ne. Haka yake so har rayuwar shi ta ƙare, haka yake so ya tafi. Umra la tukallif, akwai umra har kyauta ma yanzu ga azumi, akwai umra kyauta ma ana zuwa ana kai mutum kullum. To ka gani, dama ce mutum ya yi amfani da ita gaskiya. Mutum ya yawaita zuwa, sannan mutum ya koyi irin abubuwa da ake na taimakon alhazai. Wani alhaji in ka mashi abun alkhairi, wallahi zai iya shekaru bai manta da kai ba. Mutum ya yi wannan. Kuma in ka je hutu, ka taimaka ma mutanenka wanda ke buƙatar tallafi na kuɗi ko wani abu, ka taimaka mashi gwargwadon hali. Wanda ke buƙatar tallafi na karatu, na ilimi, musharaka a abubuwa na da'awa, mutum ya saba da wannan. Saboda in baka saba ba, kace sai ka kammala za ka fara, abun zai iya zama mai wahala. Amma in kana zuwa, ko da islamiyya kake zuwa, in ka je hutu ka ɗan leƙa, ka ɗan karantar, wannan su ɗan kira ka masallacin su, kai musu nasiha, wannan su sa ka sa su sa usulul thalatha, irin wannan zai taimaka.
Kuma ga baramij ɗin da ka faɗa, musamman ba su yaɗu ba, ya kamata ɗaliban jami'a su kai su gaskiya.
Yawwa. To ka gani. To ka gani, ka gani.
Abin da ya shafi akwai daurat ɗin nan.
To ka gani.
Daura kan har ma abubuwan da suke na ƙwarewa ɗin.
To ka gani.
Ɓangaren Word.
Mahara. Yanzu sai ga ɗalibin ilimi a Najeriya ya shekara 20 yana ɗalibin ilimi, amma yanzu in ka kawo mashi shamila ma, wannan shamila bai iya. To kaga akwai buƙata ya koyi wannan. Shi yasa sai ga bahasi yana muna wahala in ka kula a Najeriya. Bahasi yana muna wahala. Mun iya kawai wa'azi na abin, amma a zauna a yi bahasi akan mas'ala, sai ga yana ma ɗaliban ilimi wahala. So wannan yana da kyau gaskiya, ɗalibin ilimi musamman ɗan jami'a ya kula da waɗannan abubuwa. Dama ce kamar da asali a wannan shine maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ightanim khamsan qabla khamsin. Annabi ya faɗi wasu abubuwa biyar, ya ce ka yi amfani da su kafin su gushe. Daga ciki ya faɗi lokacinka, lafiyarka, kasancewarka matashi da sauransu. So shi ma zaman ka anan dama ce, dama ce zaman ka anan ɗin. Akwai malamai a nan da yawa wanda suna da tafarruk, suna shirye su baka lokacin su, su baka ilimin su. Akwai dama kai da kake da ita ta lokaci da rashin nauyi a kanka da ɗauke maka ɗawainiya da aka yi. To in ka yi amfani da wannan dama, ibadan ma za ka yi dama ka yi ta cikin sauƙi. To duk wannan dama ce mutum ya amfani da ita a matsayin shi na ɗalibin ilimi.
Allah ya saka da alkhairi, malam. A malam, baya bayan nan kusan Muna ga ka ba da muhimmanci sosai kan abin da ya shafi, a iya cewa tarjama, yadda kake tarjama wasu daga cikin littattafai ko kuma hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da yaɗa su, wanda kuma muna fatan a nan kusa za mu fara ganin littattafai waɗanda suke sun cika an fara buga su, ɗan uwa suna amfana da su. To malam, wata shawara za ka ba wa ɗalibanmu, musamman ɗalibai 'yan dirasat wanda suke da ɗan raran lokaci wajen tarjama irin littattafai masu amfani zuwa ga yarukan da muke da su, musamman yaren Hausa, yaren Fulatanci, Kanuri a dai arewacin Najeriya, har ma da Turanci? Wani shawara za ka ba su? Menene ya ja hankalinka ka ba da muhimmanci kan wannan ɓangaren, kuma wani tahfizi ko kuma ƙarfafar gwiwa za ka yi wa ɗan uwanka ɗalibai?
To gaskiya ni tuntuni dama yana daga cikin abubuwan da suke damuna sosai. In ka kalli yarukan mu, yaruka ne masu yawa. Yanzu in ka kalli yaren Hausa misali, a Afirka ana cewa shine yare na biyu bayan yaren Swahili. A duniya ma ba za ka ƙirga yare 20 ba a duniya sai ka sa yaren Hausa. Yana da masu magana da shi, ana magana fiye da mutum miliyan 100 da wani abu. Amma saboda sakacinmu mun kasa mai da yaren Hausa yaren ilimi. Mun kasa mai da yaren Hausa yaren ilimi. Yanzu ko ilimin boko ma za ka ga ba wata, yani in kana so misali ka samu physics na Hausa ko kana so ka samu chemistry na Hausa, za ka ga abu ne mai wahala. So haka yanzu ilimin addini ma, kana so yanzu ka samu bayanai na addini da Hausa, abu ne mai wahala. So yanzu haka da yawa fassarori ma da muke fa na Hausa da littafan da ake fassara na Hausa, da yawan su fa a nan Saudiya ne ake fassara. Ni na yi aiki wa jihat da dama da suke fassara. Yanzu kaga Sheikh Abdul Muhsin Qasim yana duk sati huɗu ba akan fassara da Hausa, littafan shi da yawa an fassara da Hausa, duk muna cikin wanda muka yi wannan aikin. So ya kamata mu ɗauki yawwa wani wanda ba mai yaren ka ba yana da kishin cewa yaren ka a fassara ilimin addinin ka da shi, kai kuma baka yi ba.
Wato wasu ne suke ɗaukar nauyin abun, ba mu akan kanmu ba. Wannan da shi.
So ina ga ya kamata a ce muna da fassarori, mun ba da muhimmanci gaskiya, wanda yake da lokaci a fassara ilimin da Hausa yanda mutane za su gane. Saboda in ka ce dole sai kowa ya koyi Larabci sannan ya fahimci addini, abu ne mai wahala. Amma in ka ƙarraba ma mutane da yaren da suke ji, mutum yana jin Hausa, ka rubuta mashi abubuwa da Hausa yanda zai fahimta. Wannan yana taimakawa ni a ganina, kuma yana cikin gaskiya abin da ya yi muna ƙaranci a yankunan mu, ba ma wai yaren ilimin addini ba, umuman mun ƙi mai da yaren mu a matsayin yaren ilimi. Yarukan mu ya kamata a mai da su yarukan ilimi. Duk abin da kake so na ilimi a ce za ka same shi da Hausa. Ya kamata haka. Na'am.
Wato wannan shine ya ja hankalinka malam haka.
Yau wato wannan ne gaskiya ne abin da ya ja hankali na, kuma kasancewa na ɗan yi, kamar yadda na ce maka, na yi aiki a jihad da dama na tarjama. So mun yi wannan, kuma sai nake ganin ba su ne ya kamata a ce sun ɗauki nauyin fassara muna abun da na Hausa na yaren mu ba ne. Bai kamata mu yi zaune komai da komai sai an muna bayani. Zo Najeriya muna da musulmi wajen miliyan 140, miliyan 150. Ya kamata hatta irin majami'ul fiqhiyya, marakizul fatwa, marakizul buhuth, marakiz na tarjama, ya kamata duk mu a matsayin mu na musulmi, ya kamata in dai zaka je Turai, ka je Faransa wanda ba su da musulmi bai wuce miliyan nawa ba, ka je America ka ga duk suna da jami'o'in musulunci, suna da marakiz buhuth, suna da abubuwa.
Duk akwai Suna da su,
Mu me muke jira? Ba mu da jami'o'i na addini, ba mu da marakiz na buhuth, ba mu da marakiz na fiqhu, ba mu da marakiz na tarjama, ba mu da abubuwa na addini. Wai muke sai dai mu ta jira sai wani ya zo ya muna?
Gaskiya.
Akwai kusur a gani na ta wannan ɓangaren.
Allah ya saka da alkhairi. Wato dai malam, muna da bishara daga wajenka kenan, nan kusa za mu tara mana wannan hadisan a fidda mana su a matsayin littafi da ma wasu.
To Allah ya muna, Allah ya muna. To wannan shi wannan dai na yanzu ka kamar posting ne dai kawai na Facebook, amma shawarwari da wasu ke ta badawa dai akwai yiwuwar kila mu duba yiwuwar a haɗa su wuri ɗaya insha Allah.
A ai shi ma yana iya zama gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
To amin, amin.
Allah ya sa a mizani.
Amin.
To malam, mun zo muku fatan ƙarshe duba da lokaci, kuma malam mai ɗauka yana ta mana ishara.
Na'am. Na'am.
Wata nasiha za ka yi wa ɗaliban ilimi a gida wanda suke neman ilimi da kuma ma masu da'awa da malamai, kila a iya ba su wata shawara wanda misali Allah ya amfanar da su da ita, duba da yanayin da muke ciki na yaɗuwar ilimin da kuma dai yadda wasu suka shiga cikin ilimin ba tare da ko manhajiya ba za a iya cewa, ko ba tare da bin wani tsari wanda zai kai su ga gaci ba.
Na'am. Na'am.
Haka nan kuma samun yawancin masu yin da'awa ko kuma yawaitar masu yin da'awa, wani irin dai shawari za ka ba mu umuman kan ɗaliban ilimi da kuma masu da'awa a gida in Allah ya yarda?
Na'am. Na'am. To wallahi malam, abubuwa kan suna da yawa kuma abubuwa sun lalace sosai, gaskiyan magana. Amma dai da yake malamai da yawa suna ba da shawarwari, alhamdulillah ana ji.
Ni abin da nake gani na farko dai shine wanda kada mutum ya yi sauri ga abubuwa. Misali, mutum ya yi ƙoƙari ya samu tamakkun farko, ya samu tamakkun na ilimi. Kuma daga cikin abin da ke hana mu tamakkun a Najeriya na ilimi akwai rashin buhus. Ba mu son bahasi, ba ma son bahasi. Daga cikin manyan matsalolin da ke damu, ba ma son bahasi. Za ga mutum ya kai ya yi shekaru yana neman ilimi, amma in ka bashi matsala, ina tuna muna da maktaba a makarantar mu ta Islamiyya. Maktaba ce da aka gina tun shekara 20 da suka wuce. Wallahi sai mu yi wata ɗaya ba mu samu wanda ya zo ya ziyarci maktaban nan ba. Sai mu yi wata ba mu samu wanda ya zo, mutum ɗaya ya zo ya ziyarta ya ce ya zo ya yi bincike a maktaba. Maktaba ce amma wadda buɗe take ko da yaushe, amma sai mu yi wata ɗaya. Sai in wani can ƙila an bashi assignment wata makaranta ko wani abu, ya ɗan leƙo, ya ɗan dudduba sama sama. Ba ma son bincike. So shi yasa da yawa za ka ga hatta wanda ke shiga da'awa, don ba malamai zan kira su ba, wasu gaskiya an shagaltu da labarai, kissoshi, tattauna abubuwa na yau da kullum da ke faruwa. Yau wani dan siyasa zai zo ya magana, shikenan a zo a mai da shi. Kai da Allah ya tara maka bayin Allah gaban ka masu buƙatar su samu aƙida mai kyau, su samu ibada mai kyau, su samu suluki, su samu imani, ka tara su gaban kana tattauna musu abin da ake a gidan rediyo ko abin da ake a jaridu da social media. Akwai kusuri gaskiya. Saboda haka ni na ga mu mai da hankali ga bincike da ilimi. Mutum ya samu tamakkun kafin ya shiga ma sha'anin da'awa ɗin. Ya ƙoƙari a samu tamakkun, musamman ɓangaren bahasi. Za ka ga wani yana da ƙoƙarin sayan littafai, yana da ƙoƙarin halartar malamai, amma in ka ce to wane muna bahasi, yi muna bahasi akan abu kaza, za ka ga akwai kusuri. Kuma shi ilimi na bahasi ne, bayan da za ka samu ilimi ba bahasi. Yanzu ilimi, mafi yawan littafai duka an rubuta su tun shekaru dubbai da suka wuce. Malami da zai maka ilƙa'i ba zai iya maka ilƙa'in komai ba a wurin ilƙa'i. Akwai abun da ilimin da ba za ka same shi ba, dole sai ta bahasi. Dole sai ta bahasi. So mu mai da hankali gaskiya ga tamakkuni tukun farko kafin mutum ya shiga sha'anin da'awa, sha'anin tattauna manyan masail, sai an ka bari ka samu tamakkun. Ko da baka kai wani matsayi ba, in kana da bincike, to za ka iya tattauna wata matsala. Za ka iya zuwa ka yi bincike, ka ji mai malamai suka faɗa, me ra'ayinsu, ka tattara maganganunsu da dalilansu, sai ka ga yawwa.
Da masail wanda za su jawo ka ƙara koma ka ci gaba da
To ka gani, tsakani da Allah muna da kasala a Najeriya akan bincike. To ya kamata mu gyara wannan gaskiya. Na'am.
To Allah ya saka da
To amin, amin. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma ƙungiyar ɗaliban Arewa gaskiya tun zuwan mu kuke ta hidima da mu. Tun zuwan mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Tsakanin da Allah kowa ya san irin juhud da kuke yi, wanda kyauta ne, ba tare da ana biyan ko ba tare da komai ba. Ku bar ayyukan ku da karatun ku, ku shagaltu da hidima ga 'yan uwanku ɗalibai. Ko shakka babu, kusan zan iya cewa ni dai tun zuwa na a jami'a shekara yanzu kusan 16, har yanzu ana hidima da ni gaskiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
To amin.
Dr. Imran Usman
Bukkuyum. Eh, Bukkuyum ne. Eh, gaskiya ne. To.
Fa'idanta da yawa a cikin wannan tattaunawa da muka yi.
Na'am.
Sawa'un mu wanda muke nan wannan gari mai albarka, da ma kuma sauran masu sauraro, masu sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, muna fatan Allah ya sanya wa malam albarka cikin iliminsa kuma ya amfanar da al'umma da shi. Lalle ga malam nan yana shirye-shirye na komo a zuwa gida. Don haka ina bishara ga mutanen Zamfara State da ma jihohi da suke kewaye da ita da ma Najeriya baki ɗaya. Lalle fa'idanta da malam musamman kan abubuwa da ya abin nan ya karanta da ma sauran dukkan abubuwan da suka shafi karatuttuka na addinin Musulunci, tare da irin maharat da kuma khibra da ya samu ta karatu a wannan gari mai albarka. ‘Yan uwa, a nan ne muka kawo wannan ƙarshen wannan shiri namu na Bankwana da Gwani a karo na shida, ƙarƙashin wannan ittihadi mai sunan ɗalibai ɗan Arewa masu karatu a wannan jami'a ta Musulunci. Muna muku fatan alkhairi, sannan kuma malam muna ƙara
To malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. To amin, amin malam, muna godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi kamar yadda muke ta faɗa. Kuma wannan ƙoƙari da kuke, ku ci gaba da yi na hidimta ma 'yan uwanku ɗalibai. Insha Allah aiki ne na lada, aiki ne na lada da kuke taimaka ma 'yan uwa. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin.
Madadina ni Jibril Ahmad Hadejia, shugaban wannan ittihadi, da ma kuma mai ɗauka mana wannan shiri da kuma jagorantarsa, Wato Malam Ibrahim Shu'aibu daga Kaduna State, muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.